الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake saduwa wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin da muke gabatar muku da shirin faɗakarwa wanda kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara mai zaman kanshi ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe suka shirya. Kuma kafafen yaɗa labarai da ke wannan jiha ta Zamfara guda bakwai suke ci gaba da gabatar da wannan faɗakarwa tare da Bahsan Online TV. Shi wannan shiri na faɗakarwa, ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Ibrahim Magaji Dosara, kakakin Maradun, su ne suka ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri a dukkan waɗannan kafafe na yaɗa labarai da ke wannan jiha ta Zamfara, tun daga NTA Gusau, Gamji Television, Standard Voice Television, Al'umma Television da gidan rediyon jihar Zamfara da kuma Gold City FM da Pride FM da ke nan garin Gusau, tare da taimakawar Bahsan Online TV. Duka ana ci gaba da gabatar da wannan faɗakarwa domin amfanin 'yan uwa musulmi. Kamar da aka ji, shi wannan kwamiti mai zaman kanshi ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe, wato Zamfara Security Initiative Project a Turanci. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine tuba a musulunci da kuma sharuɗanta, wanda a wannan mako an gayyato malamai da za su gabatar da gudunmawarsu a cikin wannan shiri, inda za su faɗakar da 'yan uwa musulmi su ilmantar da su. Muna rija'i a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da bayanai da malamai za su gabatar, ya sa dukkan mai aikata wani aiki da ya saba ma shari'a ya zama sanadiyar tubar shi domin ya tsira a nan duniya, lahira kuma ya samu kyakkyawan sakamako. Malaman da aka gayyato domin gabatar da wannan shiri a wannan mako sun haɗa da Malam Jamilu Ahmad Gusau, mai ba da shawara musamman ga mai daraja gwamnan jiha. Akramakallahu, muna ma barka da zuwa a cikin shirin na faɗakarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai malaminmu na gaba, Malam Nasiru Abubakar Samrawi, daraktan bincike a hukumar bincike da bunƙasa shari'a musulunci ta jihar Zamfara. Ya malam, muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai malami na uku, Dr. Abdullahi Maharazu, sai dai akan wani uzuri da gitta mai bai samu halartuwa ba. Shugaban wannan kwamiti, Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe, zai wakilce shi ya gabatar da ainihin gudunmuwar shi a cikin shirin na faɗakarwa wanda zai gudana a wannan mako. Kamar da aka ji tun a matashin shirin cewa maudu'in mu da za a tattauna shine tuba da sharuɗanta a musulunci. To zan fara da malamin da ke dama da ni, wato Malam Jamilu Ahmad Gusau, wanda za mu so ya yi mana bayanin shi menene tuba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ita wannan kalma ta tuba kalma ce ta Larabci da ke nufin komawa min af'alin mazmuma ila af'alin mahmuda. Mutum ya baro miyagun ayyuka da shari'a take zargi akan aikata su, ya dawo yanzu ya kakkaɓe hannunsa daga waɗancan ayyuka, ya dawo ya aikata ayyuka waɗanda abun yabo a mahangar shari'a. Abun nufi shine wato arruju ila da'atillahi bi da'ati ba'da taba'udi wato anhu bi ma'asiya. Wato mutum da kowace irin kwamacala da shegantaka yana cikinta, shine sata ko shan giya ko zina ko ƙarya ko luwaɗi ko kashin kai ko ayyuka dai da dama na ta'addanci da asha yana aikata su. Sai kawai Allah cikin ikon shi da ƙaddarawa shi, sai wani imani ya shige shi na cewa waɗannan ayyuka fa da yake yi ba daidai ba ne, bai kamata ba.
Domin kowa ke aikata mugun aiki ya san mugun aiki. Domin hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Don haka duk mai aikata aikin asha ya san aikin asha ke aikata, tunda ya ce al-ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yadali alaihin nas. Da ka zan kana aikata aiki kana tsoron kada wani ya hango ka kana yi ne, mace ce ka tsaya da ita amma kana yi kada waige waige, kada wani wanda kake ji ma nauyi ya hango ka. Ashe kowa ya san aikin sabo, aikin zunubi. To sai ka ga cewa anya in ka koma ma Allah subhanahu wataala da irin waɗannan ayyuka na ta'asa, anya ko za ta yi kyau? Sai ka ce kai, bari dai in bari. To wannan tunanin bari ka bari shi ake ce tuba. Yanzu za ka yi tuba daga miyagun ayyuka da yin da musanya su da ayyuka na da'a. Da baka zuwa masallaci, yanzu ka kama zuwa masallaci. Azumi ba a ɗauka ko ba ka ɗauka, yanzu kana yi. Ayyuka dai na ashada ba kake yi, yanzu kace bari ka dawo ma Allah subhanahu wataala ka cokam. To wannan shine dawowa ga da'a Allah subhanahu wataala da nisanta saba mashi. Wannan shi ake ce tuba a taƙaice.
Na'am. To madalla, Allah ya saka da alkhairi. Bari je ga malamin na ga Malam Nasiru Abubakar Samrawi. Ka ji malam ya bayyana mana ta'arifin tuba da kuma matsayin menene tuba. Sai kuma za mu so ka yi mana bayani akan matsayin da tuba yake da shi a musulunci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Matsayin tuba a cikin addinin musulunci wajiba ce.
Na'am.
Ƙur'ani da hadisi da ijma'in malamai sun tabbatar da cewa tuba wajibi ce ga bawa kafin ta ƙure masa.
Na'am.
Wato a daidai lokacin da mutum yake cikin ɓanna, kamar yadda Malam ya magana, aka so ya tuba ba sai ya ƙara abin da yake yi ba.
Na'am.
Kamar yadda malam mai Ahdari ya ba da cewa wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha wa in kana mutalabbisan biha.
Na'am.
A daidai lokacin da mutum ke saɓan Allah, wa'azi ya zo masa ko kuma wani abu ya gani na wa'azin ko ya karanta, to a lokacin ake son ya tuba.
Na'am.
Ko da yana tsakiyar saɓan ne, ba sai ya ɗauki wani lokaci ba cewa in misali sai ya gama.
Na'am.
Kamar misali mai bashi da ruwa, idan ya ji wa'azi na haramcin bashi da ruwa da irin narkon da Allah ya tanada mai bashi da ruwa, to ba magana in na anshi kuɗina na yanzu. A'a, kuɗin da yake bi na bashi da ruwa zai yafe su ya karɓi tsurar kuɗin da ya bayar. Wata lalata da yake yi wadda yake ganin cewa in ya batta yana hangen ƙila wani abu zai toshe mishi, to ya ƙyale wannan abun ya toshe mishi, Allah zai buɗa mishi wani abu. Don haka lokacin da mutum ke cikin saɓo aka so ya ba abin da yake yi na saɓon Allah, ba sai ya ɗauki wani lokaci ba.
Na'am.
Na'am.
To masha Allah. Muna godiya Malam Nasiru Abubakar Samrawi da bayyana muna ainihin matsayin tuba. Bari in koma ga Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe. Kaji malam an bayyana muna menene tuba da kuma matsayin tuba a mahangar musulunci. Waɗanne sharuɗa ne shari'a ta gindaya ga duk wanda zai tuba domin tubar shi ta kasance ingantacciya ta gaskiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wato alhamdulillah, ɗan adam da Allah mai girma da haka ya halitta, Allah ya kaddare shi da wato yin ayyuka na kuskure zuwa dan na laihi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kamar yadda manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ambata mana cewa kullum ne adamin khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun.
Na'am.
Kowane ɗan adam yana yi ma Allah kuskure, amma dai waɗanda sun kai alkhairi cikin masu kuskure su ne waɗanda ka tuba zuwa ga Allah.
Na'am.
Kamar yadda malam ya ambata mana cewa tuba wajibi ce, duba da umarnin Allah subhanahu wata'ala da yake tubu ilallahi jami'a, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Umarni ne na Allah na cewa a tuba, don haka kenan umarni ne na amri wajibi.
Na'am.
To babu shakka tuba tana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan tuba waɗanda muka fi sani kusa kamar sharuɗa guda uku.
Amma dai malamai sun buɗe cewa sharuɗa wanda tuba take da su za su kai wajen kamar 10 ma.
Na'am.
Na ɗaya daga cikin wato sharuɗa, cikin sharuɗan tuba akwai wato ƙudurta niyya. Akwai niyya kuma niyya ta zama tare da ikhlasi.
Na'am.
Sharaɗi ne duk abin da mutum zai yi ya zama sai ya yi niyya sannan ya zan karɓaɓɓe a wurin Allah. Mun sani cewa hadisin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ai mana bayani cewa innamal a'malu binniyat.
Na'am.
Don haka idan mutum ya yi tuba da baki ko da gabbai amma bata tabbata ba a cikin zuciya, to kaga aikin banza an kai.
Na'am.
Don haka ikhlasi da niyya suna ɗaya daga cikin sharuɗan tuba waɗanda malamai suka ambata.
Na'am.
Abu na biyu shine al-iqla'u anil ma'asiya. Mutum ya cire kai ne daga ita shi laifin da yake yi.
Na'am.
Kamar da malam ya ambata wa an yatarka ma'asiyati fi sa'atiha, wato ya bar aikin na sabo daidai lokacin da yake yi. Ma'ana bari da kuma tsame kai ne daga aikin na sabo to yana daga cikin sharuɗa. Baka zama cikin aikin sabo kana riya cewa tuba, baka cewa ai in na gama wanga kamar da malam ya ba da misali, ko kuma zuwa gobe ko jibi. Wannan an ce alama ce ta rashin arziki da tabewa.
Na'am.
Malamai sun ambaci haka, mai ahlari ma ya ambato. Sharaɗi na uku na tuba shine annadamu alama mazaminal auqati daga auqatil fi'il.
Na'am.
Lokacin da ya riga ya wuce wanda ka san kayi sabo, to sai abin ranka ya baci cewa ka ɓata lokacinka, ka yi ma Allah laifi.
Na'am.
Daidai lokacin da ya kamata a ce ka shirya da Allah, ka yi ma Allah wani abin da an na kirki wanda Allah zai karɓa, amma sai ya kasance ka ɓata wannan lokacin wajen saba ma Allah. To da na sani a cikin wannan lokacin ya kasance abu kana cikin damuwa, kana cikin wato jin cewa wannan lokacin ka yi hasara ta kuma kana kukan wannan hasarar da ka yi ta wannan lokaci da ka ɓata. Allah ya baka dama a wani lokacin da ya kamata a ce wannan lokacin ka shirya da Ubangijinka, amma yanzu gashi ka ɓata da Ubangijinka a wannan lokacin. To sharaɗi ne ga tuba ya kasance duk lokacin da ka ɓata na saɓon Allah ya kasance ka yi da na sani a kai ne, ya ɓata mai rai, zuciyarka na ƙonuwa akan wannan.
Na'am.
Sharaɗi na huɗu na tuba shine ya kasance kamar da malamai sun kace al'azmu ala adamil audati ila hadha zambi.
Na'am.
Ƙudurta niyya tsakani da Allah cewa ba za ka sake komawa ga wannan zunubin ba da kake tuba a kan shi.
Na'am.
Sanda duk kake tuba amma kana tunanin kila sai dai in abu kaza ya faru sannan za ka ɗan yi, to sharaɗinta ya walwale. Duk waɗanga abubuwa guda huɗu idan ya kasance akwai guda wanda yake bai samu ba game da sha'anin tuba, to su tuba bata inganta ba, sharaɗinta ya walwale.
Na'am.
Abu na biyar na tuba, sharaɗi na biyar shine adamul israri ala zambi ma'al istighfari. Wato rashin dogewa ga shi wato saɓon. Kaga idan kamar yadda aka amince cewa wurin akwai iƙila, za kana da niyyar ta iƙila'i, za ka cire daga zunubin, amma za ka ƙara minti 5 ko minti 10 kamin ka bari. To wannan ƙarin da za ka yi dole sai ka ije shi lokacin tuba. Wato kenan dai ita tuba sadda duk Allah mai girma da haka ya baka hankali da tunanin tuba, to sannan ne gaba ɗaya waɗanga sharuɗan za su tabbata a kanka, sai kasance wato ta zama karɓaɓɓiya.
Na'am.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Waɗanda Allah ka murna da su, waɗanda an mutanen kirki, waɗanda aka karɓaɓɓen mutane a wurin Allah, su ne waɗanda in har wata ƙaddara ta kai su ga aikata wata alfasha, alfasha ko babba ko ƙarama, ta kisa ce ko kuma ta ƙin wani ne ta hasada, kowace irin alfasha ce wanda yake muni abin da Allah ya hana, waɗanda ƙaddara ta wulga a kansu sun zan suna aikatawa, ko kuma sun zalunci kansu ta wani ɓangare ta aikata wani abin da Allah ya hana.
Na'am. Na'am.
Domin in ka yi sabo, to ba hawa wato munin zai tafi ga wani ba kamin kai, kai kana ciki ka zalunci kanka. To ko waɗanda a haka zakarullah, sai su tuna Allah, wa'azi ya zo masu a zuciya, imani ya zo, rigar imani ta lulluɓe su. Sannan kuma in tuban nan ya zo, sun bayan sun ambaci Allah, wato sun tuna Allah, wastaghfaru li zunubi, sai su dawo nan take su nemi gafarar zunubin nan da suka aikata. Sannan suna da sanin cewa ba mai gafarta waɗanga zunuban fa da sun ka aikata sai Allah kawai. Don haka wala yusirru ala ma fa'alu, ba za su doge ga aikin da sun kai na sabo na sabon ba, wa hum ya'lamuna, alhali sun san cewa sabo ne suka yi. Don haka kenan idan da gangan ne, yana yiwa ai kuskure tun da kai dan adam ka yi sabo amma gobe ka aikata kuskure. To in ka aikata kuskure wannan, kaga Allah ya san kuskure ne, shi ma tun in ya bayyana gare ka sabo ne, sai ka ci gaba da wato neman gafara Allah subhanahu wata'ala akan wannan. Su wannan yana ɗaya daga cikin sharuɗan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata mana a cikin wannan aya. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce ula'ika jaza'uhum maghfira. Waɗannan masu wannan hali su suke da sakamako na samun gafara ubangijinsu, sannan wajen nati da kuma samun gidan aljanna da Allah ya musu alkawari, wadda Allah ya siffanta da cewa tajri tahta al-anhar, kuma khalidina fiha ne. Sai Allah ya yi jinjina gare su ya ce ni'ima ajrul amili, ma dalla da ladan waɗanga masu aiki. Kaga Allah ya jinjina ma kai mai tuba. In dai ka tattara waɗanga sharuɗa ga tuba ka yi ta, Allah yana ce ma madalla da kai. Kaga wanga wani jinjina Ubangiji ya yi maka, ya halicce ka, ya tarbiyye ka, ya yi ma komi, sannan ya dawo ya jinjina ma, ai kaga babbar riba ce. Wannan yana daga cikin sharuɗa. Sharaɗi na shidda wanda a sharaɗin tuba wanda ake fatan ta zama karɓaɓɓa shine alhirsu alal a'mali salihah. Tunda ka tuba ka bar ayyuka miyagu kuma kana neman gafara tare da neman gafara Allah, kada ka ce ka tuba yau ne kan nemi gafara Allah amma ka manta. Son aka yi kullum ka ci gaba da neman gafara Allah akan wannan tubar, don wannan neman gafara Allah da istighfari shi zai sai maka tangar da ba za ka koma ba. Amma in baka nemi gafara Allah ba akan wannan, to yana yiwuwa ka yi ta lalabiya cikin sauƙi, kuma abin ya dawo ma zuciyarka ta ji cewa kana da buƙata. Kamar yadda mun ga cewa jama'a suna fitowa ana sulhi, ana cewa an yi gobe su koma da sauransu. Babu sharuɗan tuban ne, sharuɗan nan na tuba ba su kammala ba ne, shi yasa in kuma ba su kammala ba to hira ce kawai aka yi, tuba ba ta zo ba. Don Allah ya tsara komi, duk in ba a bi abin wanda Allah ya ce ba kuma bai fa'ida. Abin na tara, sharaɗi na tara na tuba wanda sai da shi Allah ya karɓar tuba shine raddul mazalimi in kana haqqan adamiyya. Maida duk wani zalunci da kai wanda ka maiduwa, in dai akwai haƙƙin ɗan adam a cikin abin da ka zalunta, to tuba ba ta yiwuwa kana nan riƙe da shi. Ba ka ta yaya ka kwashi ke dukiyar mutane ka to ka aji, sai ka ga kamar ka wadata ka ce yanzu kan na tuba. Ƙarya ne, tuba ba ta zama karɓaɓɓa ba. Dole ne haƙƙin mai haƙƙi ka mayar da shi. Kai haƙƙin nan ko na cin zarafi ne, malamai sun ce za ka nemi shi afuwa haƙƙin mai haƙƙi. To balle a ce dukiya ta yi, shanu ne na gare ka, haƙƙi ne na gare ka, masu suka na gare ka, duk abin da a jama'a wanda a arziki ne yana gare ka, sannan kuma ka ce ka tuba da baki, to Allah bai karɓi wannan tuba don sharaɗin ta bai kammala ba. Sharaɗi na 10 wanda an na gafara, an ya kuna qabla fawatil awan, ayi wato wannan tubar kamin wuri ya ƙuri. Kamin wuri ya ƙuri, malamai na da bayani akai ne da yawa. Wato idan tuba ce irin maganar ta laifi da haka yi yau da gobe yau da gobe, to malamai suna cewa abinda a ƙurewar lokaci na wannan shine kakka kai gargara. In ka kai gargara wanda yanzu kana ganin rayuwa ga ta nan ta ƙare, ka ce inni tubtul ana, to ba a yi ba. Wannan sharaɗi ne na farko. Abu na biyu da malamai suka ambata wanda a cikin littattafai shine dulu'u shamsi min magharibiha. Radda kana lahiya lau kana komi, sai ka ga rana ta bullo daga yamma, ka san wargi ya bashi, sai ka ce yanzu kan na tuba. To malamai sun ka ce wannan ba zai yi ba. To ƙarin bayani da malamai suka yi shine mutum sadda an ka damƙai ga haƙƙi ga hannu ne, ya ga hukuma ta kama shi ga hannu, Hukunci ɗaya aka jira yanzu a zartar, sai ya ce ya tuba. To wannan tuba duk ba a karɓar ta. Saboda haka duk tubar da bata kammala waɗanga sharuɗa ba, to tuba bata yi ba. Saboda haka akwai buƙatar mutane su san in za su tuba ga Allah, to ga laihin da suka wa Allah, su tattara waɗanga sharuɗan domin su samu hita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayani dangane da sharuɗan tuba daga Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe. Bari zuwa ga malamin gaba, Malam Jamilu Ahmad Gusau. Kaji an bayyana mana menene tuba, matsayin tuba a musulunci da kuma sharuɗan da shari'a ta gindaya kamin tuba ta inganta. Kai kuma za mu so ka ƙara bayyana ma mai saurari da ƙara ba mu haske. Shi wace irin tuba ce ake ce ma taubatun nasuha, wato tuba ta gaskiya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato kusan abinda dokta ya ambata na waɗannan sharuɗa, idan suka kammala, tun daga ikila'i, mutum ya cira ta daga laifin da yake aikatawa daidai lokacin da yake, ba sai ya ce bari in na ƙare ba daga nan ban komawa. Kuma yana laifin ya ta nadama wanda ya yi ɗin cewa ba zai sake aikata irin wannan ba, har ma yana damuwa, wani lokaci ma ya zauna yana kwarara hawaye a kai, ya kuru da ya koma ma Allah cikin wannan hali, ai da ya bani ya lalace. Hawaye suna zubo mashi, nadama ce. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wato ita nadama tuba ce, nadama tauba. Sannan kuma in an ka cira ta, ya zan mutum bayan ya bari da alƙawalin cewa wai ba abin da ya sa shi barin wannan laifi ba, ya rasa da zai yi ne. Misali mazinaci ne, sai ya zan yanzu ya tsufa ba mai son shi, ko ya kira yara gudu su kai, sai ya ce kai ba zai mutu ya tara ba abin, ko kuma yaya da zai yi dai abin ya buwaya. To wannan duka ba shi ake nufi da tuba ba. Tuba dai lokacin da mutum zai ce yana cikin gaya son abun, amma ya ga abun nan baya da kyau, makoma ta ba za ta yi kyau ba, sai ya tuba ga Allah subhanahu wataala. To wannan shi ake ce ma. Sannan kuma kamar da malai ambata, idan ma abun da mutum yake yi akwai haƙƙin mutane ciki, to ya ɗauki haƙƙin nan raddul mazalimi, ya mayar masu haƙƙi da haƙƙinsu. Idan mutunci ne ya taɓa na mutane, kuma ya nemi su yahe mashi abun da ya yi masu. Akan samu irin wannan yarfe da ƙazofa, musamman lokuta irin na siyasa. Mutum bai yi aikata abun nan ba, bai san haɓu sassauka ba, ka sawo sheri kasuwa ka liƙa mashi. To idan yanzu ka gane abubuwan nan ba su kai ka gaci, kuma lahirarka ba za ta yi kyau ba, kai yanke shawarar za ka tuba, to ya irin waɗannan bayan Allah sai ka koma ka nemi su yahe maka abin da ka yi musu a lokacin da ka taɓa mutuncinsu. In kuma dukiya ce, kamar da malai ambata, sai ya ɗauki dukiyar na an mamaye mai ita. In ko yanzu baka da halin dukiyar, to ba ca zaka kuma ba ni tuba ba. A'a, sai ka nemi ya halatta maka abun da ka ɗauka nashi. Kuma kai ta istighfari har Allah subhanahu wataala, har ka ɗauka cewa yanzu ka mai abun nan da ka ɗauka na haƙi ne da abun da ka yi mashi na istighfari. Wato istighfarin ya je zuwa ga wannan bawan Allah, Allah shi gafarta mashi, Allah shi yafe mashi, kana yi wata wannan tun da ba kai da za ka yi. To idan ka tattara irin waɗannan da sauran abin da malai ambata na sharuɗa, to idan sun cika, to an samu tuba, tawbatan nasuha. Amma kaga mutum na aiki yau wuri ne ya ƙure mashi, gobe in ya samu dama sake aikata wannan laifi zai yi. Yanzu ya ce ya tuba, amma ashe tuba da ya ba tuba ce ta gaskiya ba, don ya ga wuri ya ƙure mashi ko kuma baya da zai ne, babu dubara, sai ya ce to yanzu na bari. Amma da ya samu wata dama ta sake shigo shi, zai koma mu wannan aiki na laifi. To wannan ba tuba bace ta gaskiya. Amma tuba ta gaskiya ita ce tubar da mutum gaba ɗaya zai tsantsame hannu ne daga aikin asha, kuma ya yi nufin wannan abu ya bashi har ga Allah, kuma har kiyama ta tsaya ba zai koma ma wannan aikata laifi ba. Ko da zai aikata da laifi ba dai da niyya, yanzu da ya niyyar bari, ba ya bari da cewa in dama ta sake samuwa ba zai aikata gare shi. To wanda ya irin wannan tuba, sai Allah subhanahu wataala mai bushara a cikin suratul Tahrim. Ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Ya ku wanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah, amma in za ku tuba, sai Allah faɗa mana samfarin tubar da yake so. Irin tubar da ita yake madalla da ita, irin tubar da yake karɓa ga wanda ya yi ta, shine tuba ɗin wanda muke magana, tuba ta gaskiya wata cika waɗannan sharuɗa dukkan su da an ka ambata. To idan ka irin wannan tuba, Allah ya ce ga tukuicinka, ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Idan kuka yi irin wannan tuba, to ya kusa ga Allah subhanahu wata'ala ya ainihin kankare muku duk abin da kuka aikata. Kenan duk abin da ka ɗasa na zunubi, Duk irin laifin da ka aikata, to in dai ka ce ka tuba ga Allah kuma tuba ta gaskiya, to Allah sai ya yahe wannan kuskuren. Kawai baka taɓa aikata shi ba. Kaga wannan wata garaɓasa ce Allah ke ba mu. Kuma in mun san wannan, to kowanne mu sai ya zabura zuwa ga tuba. Ni ina da laifukan da nake aikatawa, kai kana da, shi yana da, ita tana da, su suna da, to duk sai mu ce Allah tun da yafewa kaka yafewa kuma da ba za ka koma mata ba, Allah mun tuba. To amma wannan sai wanda Allah ya marabu shi ke irin wannan tunani, shi ke wannan tuba. Don haka tuba dai ta gaskiya, to ga abin take haifarwa, Allah na kankare dukkan zunubi, ba shi dai Allah zai ba. Kuma masu irin wannan tuba Allah zai shigar da su aljanna, gonaki waɗanda shi ya tanada don waɗanda suka tuba tuba ta gaskiya. To kaga kenan babban kowa gurin shi shine bayan ya gama wannan fagauniya da wannan rayuwa, to ya koma ya samu aljanna. To sai Allah ya ce ga hanyar samun aljanna, ka tuba daga laifukan da kike aikatawa, sai Allah shi gafarta mana. To don haka ƴan uwa musulmi, abin da ke kawo mai ta ganin abubuwa ba su tahiya da kyau, suna tahiya bai bai, tubar da muke yi, ko ma ba mu shirya tubar ba ne, ko kuma tubar da muke yi ba ta gaskiya ba ce. Amma in ta gaskiya ce, to Allah ya alƙawarin shi ko muddin muka gyara muka canza, to shi ko zai canza mana. Amma muka tsunduma cikin yin kwaskwarima da dubara da hila na cewa ai bari za mu yi, ai mun tuba, ai kaza, alhali tuba ba ta gaskiya ba ce, to kullum ma abin da zai karuwa sai wayo Allah. Don haka ƴan uwa, lallai tuba ta gaskiya ita ce Allah ke so mu yi, kuma ita ce in mun yi ta za mu samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Jamilu Ahmad Gusau. Kada manta dai ana tare da shirin faɗakarwa wanda kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara yake ci gaba da gudanarwa ƙarƙashin jagorancin Dr. Aliyu Sani Ɗan Masanin Jangebe. Kuma shirin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Ibrahim Magaji Dosara, kakakin Maradun, su ne ɗauki nauyin gabatar da wannan shirin. Kuma kafafen yaɗa labarai guda bakwai da ke wannan jiha ta Zamfara, tun daga NTA Gusau, Al'umma Television, Gamji Television, Standard Voice Television da Radio Nigeria Pride FM, Gold City FM da Radio jihar Zamfara da kuma Bahassan Online TV suke ci gaba da faɗakar da 'yan uwa domin amfana da wannan tunatarwa da waɗannan malamai ke gabatarwa. Zan juya ga Malam Nasiru Abubakar Asamrawi. Kaji malam ya yi mana bayani, malam yana bayani akan tuba na gaskiya. Kasancewa wannan makaranta ce da adda almajirai mataki-mataki. Nakan ji Hausawa suna cewa tuban mazuru. Shi wani irin tuba ne ake kira tuban mazuru, da kuma ƙara jawo hankalin 'yan uwa su nisanci tuban mazuru domin illolin da ke tattare da tuban mazuru?
Na'am. To Bahaushe da ya fassara tuban mazuru kishiyar tuban nasuha ce.
Na'am.
Wato taubatan nasuha tsantsame hannu daga barin saɓon Allah, to in mutum ya dawo ya yi tuban mazuru.
Na'am.
Wato abin ne da Bahaushe ke nufi da tuban mazuru. Bayan mutum ya tuba ya bari, to maganar da malam ya ɗazu ƙila dama ce ta kucce mai ta saɓon nan da yake yanzu bai samun dama, to sai damar ta dawo. Saboda damar ta dawo sai ya koma ciki. To haɗarin da ke cikin tuban mazuru da Bahaushen ya fassara.
Na'am.
A kullum irin wannan shi ya ci Fir'auna. Saboda a kullum Fir'auna ganin yake yi lokaci zai zo ya tuba. Tunda dai Allah ya alƙawarin kwat tuba zai yafe mishi ko da ya kai ƙarshen mutuwa. Shi yasa Fir'auna ya kwance ta saɓon Allah har lokacin da ruwa suka datse shi, inda yake cewa rabbi inni tubtul ana. Allah yanzu kan na amantu billazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ni ma yanzu na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, ni ma yanzu na shiga cikin musulmai. To shaidar tuban mazuru sai Allah subhanahu wataala ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu ko bayan ka gama lalata baya kana cikin maɓannata. To a duk lokacin da mutum dama ta ƙure mai ya tuba, dama ta dawo ya koma, to manzo sai sallama yana cewa mai tuba ya koma ga saɓan Allah, mai tuba ya koma ga saɓan Allah, manzo Allah ce kamar mai bautar gunki ne, bai da bambanci da mai bautar gunki. Saboda mi? Ya mai da Allah abokin wasan shi. A'a, shi ka'idar ɗan adam Allah bai yo shi ma'asumi ba tun da babu annabi ba ne. A duk lokacin da kaddara ta gitta ka koma ka saɓi Allah, ba da son ka ba, ba da niyya ba, a kaddara, To in ka dawo, Allah zai karɓi tubarka. Saboda manzo da sai sallama yana cewa laulan tuzinibu wa tastaghfiruna Allah la dhahaba Allah bikum wa yati biqaumin yuznibuna wa yastaghfiruna Allah wa yaghfiru Allah lahum, aw kama qala. Manzo Allah ya ce da a ce ba kwa zunubi, da sai Allah ya tafiyar da ku, ya zo da wasu mutane masu zunubi don su yi istighfari, jin daɗin Allah ga istighfari, su yi istighfari, Allah kuma ya gafarta musu. To amma ba ana nuhin ka je ka yo saɓan Allah ba ka da a'a, saboda ɗan adam dai babu yadda za a yi ya zama bai saɓi Allah ba totally, dan ba annabi ɗaya adda wannan dama. To in ƙaddarar ta gitta ka saɓi Allah ba da gangan ba, a kuskurance ko a cilasce ko a mantuwa, to in ka dawo ka roƙi Allah, ka nemi tubar Allah, Allah zai yafe maka. Saboda wato manzo sallama a wannan al'umma mu muka samu wannan dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyana wa mastuhruhu alai. Yana ma Allah godiyan cewa al'ummar sa Allah ya musu rangwamen kuskure da mantuwa da cilasci. To in mantuwa ce ko kuskure ko cilasci ta sa ka tsafan Allah, ka tuno, ko kamar yadda wannan ayar da malam ya karanta ɗazu, zakarullah, bayan sun saɓi Allah, wa man ya'mal su'a aw yazlim nafsahu summa yastaghfirullah, ya aikata saɓan Allah ko kuma ya zalunci kansa, sai ya gaugauta ya roki Allah a gahara, to Allah zai gafarta mishi. Ko kuma wallazina fa'alu fahishatan, ba da gangan ba, aw zalamu anfusahum. Kaga cewa zakarullah kaman mancewa sun kai saɓan, ba sun yi ne da ganganci ba, dan wanda ya abu da ganganci ba mantuwa ba ce. Akwai mun ganganci, akwai kuskure. To ganganci da gangan kenan, kuskure ko shine kawo kamance ko baka sani ba, ko kuma an wa'azi ka dan gafala. To zakarullah, sai suka tuna Ubangiji ga abin da Allah ya hana, to nan take fastaghfaru li zunubihim, sai suka yi gauga suka tuba ga waɗannan zunuban. To sai can gaban ayat sai Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, to wato tuban mazuru kenan, ba su kuma zarce ga aikata wancan aikin saɓon ba, ganin cewa Allah na karɓar tuba. To in dai ya zama cewa mutum zai saɓi Allah ya koma, mutum zai saɓi Allah ya koma, to ita ce Bahaushe ke ce ma tuban mazuru, wato ya saɓi Allah amma ya koma. To ina jin Bahaushe ya fassara haka, an kama mazuru yana cin kaji, aka tausaya mishi aka sake shi. To sakin shi ɗin nan bai hana shi dawowa ga kayan ga yan kajin nan ko tantabarun da yake ci. To dawowar da yake yi, wata ran in an ka kama shi, to ba zai mai kyau ba. Haka mai tuba ya koma ga saɓan Allah, to ran da duk kaddara ta gitta ya mutu cikin saɓan Allah nan, shi ma kamun mazurun nan da aka yi, shi ma Allah zai kama shi. Wallahu a'lam.
Masha Allah, Malam Nasiru Abubakar Assamrai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa. Zan kuma ga malaminmu na gaba, Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe, shugaban wannan kwamiti. A malam, shin ko akwai wani laifi da saboda girman shi bai iya karɓar tuba saboda girma ne?
Babu wani laifi wanda mutum ɗan adam yake yi ma Allah, wato babu wani laifi wanda mutum ɗan adam yake yi ma Allah ya zan Allah bai karɓi tubar saboda muddin wannan tubar ta kammala waɗanga sharuɗa da aka ambata a baya. Kaga ana magana, manzon rahama ya yi magana cewa ƙofar tuba buɗe take kullum ga wanda mai laifi, sai ranar da wato rana ta fito daga yamma ta yo gabas, wato an rufe tuba, ƙofar tuba kenan. Amma dai kowane irin laifi ne, tunda mafi girman laifi a wurin Allah shine haɗa shi da wani. Shi an zalunci mafi girma, kuma shi an laifi mafi girma, amma in mutum ya tuba daga wannan sai Allah ya karɓi tubar tashi. Kaga laifi na biyu, kamar yadda malamai suka ambata kuma hadisai sun kai bayani, shine kisan kai. Wato bayan dai haɗa Allah da wani, babban laifi cikin manyan manyan laifuka sai kisan kai, kashe rayuwar da Allah ya halitta. Allah bai tashi ɗibar ta ba a A cikin yanayi, amma ka zama sanadiyyar ɗiba ta a wannan lokacin, kuma sai Allah ya baka dama ka ɗebe rayuwar mutum. To kaga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wanda an kai gabanin mu cewa wani ne wanda an mabannacin gaskiya, kashe rayuka da yawa, har ya kashe rai 99.
Na'am.
Ya je ya sami malamin da bai da ƙwarewa ga amsa fatawa. Ya dubi cewa irin babban laifukan ganan a ce an kashe mutum har 99, ai ba yadda za a yi a samu ƙofar tuba. To amma cikin iyawa Allah, hadisin annabi ya yi magana cewa ya je ya samu fatawa ga wani ƙwararren malami da ya san cewa Allah ɗaya adda komi. Ya ce ba wanda zai shiga tsakani ne da Allah. Kuma Allah mai girma da haka ya bashi mahita. Malami yake gaya mai cewa to lalle ne tun daga yanzu ka tuba, Allah shi adda karɓar tuba kuma ba mai shiga tsakaninka da Allah.
Na'am.
Amma ka bar inda ka kawan ga saɓon, saboda gani ne koyo shi da mu'amala da masu yin saɓon, ƙila ya fi ƙarfin zuciya ka koma. Don haka kenan ana buƙatar in kana saɓo, abokan saɓonka su ba su bari ba, to kai kakka zama tare da su.
Na'am.
Dama umarni na Allah subhanahu wata'ala ya ambata cewa an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum.
Na'am.
In dai ana izgili da ayoyin Allah, sabo ko izgili ne. In ana cin zarafin addini, ana cin zarafin dokokin Ubangiji, ana kakkarya tsarin Allah, to kai umarnin Allah ya ce fa kakka zauna tare da su.
Na'am.
In ko kai zaman kawai da sunan cewa ai kai ba kai, to sai Allah ya ce innakum idan misluhum, da ku da su duk ɗaya kuke. Kuma inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'a.
Na'am.
Allah ya alƙawarin haɗa munafiqan da kacewa sun tuba amma ba su tuba ba, da kahiran da sun kai ma Allah kahirci karara, Allah zai haɗa su cikin wutar jahannama. So saboda haka babban laihi bayan haɗa Allah da wani shine a kisa. Amma ga wanga bawan Allah an ba shi mahita, an ce ya hita ya koma inda zai samu ya ma Allah ibada cikin natsuwa tare da mutanen kirki.
Na'am.
To kamin ya kai can kuma Allah karɓi rai ne. Kuma bayan Allah karɓi rai ne, an kai gaggawa, an kai rigangen, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba kowa na cewa nashi ne.
Na'am.
Mala'ikun azaba na cewa wanga bai taɓa aikata aikin alheri ba ko guda, don haka namu ne. Mala'ikun rahama na cewa a'a, wannan ai ya tuba ne ga Allah, ya hita daga wancan tsari, yanzu ya shigo namu.
Na'am.
To kuma gardama kowa na, to Allah ya aiko wani mala'iki cikin su da cewa to tsaya tsaya, a auna nisan inda ya hito da inda za shi, inda duk ya zama kusa to nan ne.
Mm.
A wani hadisai malamai sun yi bayani cewa Allah ya ja wagga ƙasar ta ɗan ƙara nisa, ya gurso da waccan kuma ta ƙauda. Da ta ƙannan guda sai Allah ya sa mala'ikun rahama sun ka ɗaukai domin shi ya rage. So kaga in kisan kai da shirka duka Allah na yahe su in dai mutum ya yi tuba ga ta ƙwarai, to babu laihi a duniya guda.
Ya ibadiyal ladzina asrafu.
Yawwa, la taqnatu min rahmatillah. Allah mai girma da haka ya ambata ma al'umma cewa duk yadda ka kai ga ɓanna, duk yadda ka kai da lalaci, to kakka yanke ƙamna daga neman daga samun gafara Allah subhanahu wata'ala, domin inna Allah ya gafiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta dukkanin zunubai gaba ɗaya. To kaga kowane irin zunubi. To abin da ya kamata mutane mu sani, su fa tsarin yadda addini yake, manzon Allah ya ambata cewa kowane ciwo yana da nashi magani.
Na'am.
Likulli da'in dawa'un.
Dawa.
Kowane ciwo yana da magani. To ciwon halin da muke ciki a yau, ciwon musibbin da muke ciki a yau, ciwon mu shine wato sabon Ubangiji.
Na'am.
Tunda manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi a hadisi ingantacce ya ambata cewa bala'i da musibu ba su sabka ga al'umma sai da sabon Ubangiji. Sannan ba a cire wannan sabon da bala'in, wannan bala'in da musibbun da halin kakani kayi da tsada da tsadar rayuwa da musibbu, ba a cire muku su illa bitauba. Kaga shi an maganin. To ashe tun da tuba ga ita an maganin bala'u'ukka, to mu tsaya mu karanci tuba ga karatun ƙwarai.
Na'am.
Sannan mu yi ta yadda Allah da Annabi ya kaso, sai mu samu garanti na samun waraka halayen da muke ciki.
Na'am.
Amma middin ba mu karanci maganin ba, sai mu yi ta ciwo daban amma magani daban.
Na'am.
So tubar ga muhimmin al'amari ne, tana cikin manyan-manyan al'amuran da za su magance muna. Don haka maganin da muke fuskanta na magance waɗanga matsaloli namu na yau, matsalolin wahalar rayuwa da muke ciki, wallahi tuba tana ciki ciki.
Na'am.
Amma fa mu san mi tuba, Mu san mi a sharuɗanta, me take buƙata, mu yi ta yadda Allah da Annabi suka ce a yi, sannan ne za ta zama karɓaɓɓa. In ba haka ba, sai mu yi ta bugun daji. Don haka ala kulli halin, babu wani zunubi, ba wani laifi da aka yi ma Allah wanda za a tuba Allah bai karɓa ba. Amma kuma mu sani cewa komai kake yi, ko ma ba zunubin ba, sallar da kake yi da ibadar ka da komi da istighfarin ka da duk abubuwan da haka yi da sadakoki da hajji da komi, lokacin da kaka yi kana yi wato kana neman karɓa Ubangiji, kana kuma tsoron Ubangiji. Rajiyan sannan da kuma khaufan. Khaufan wa tama'a. Kana tsoron kila fa kila Allah bai karɓa ba, don Allah ba dole ba ne. To ayyukan ma da za ka yi na ibada da yake za ka yi kana tsoro kana kuma fata. To haka nan tuba in ka yi ta ibada ce. Amma dai in ka haɗa waɗanga sharuɗan, to kana da garanti, kana da tabbaci a cikin addini cewa ka yi abin da an na ibada da yarda Allah. In ma baka ga cewa abin da kake nema ya samu ba, to Allah ya juya ma wani wuri cikin tsarin addu'o'in da manzon Allah yake cewa mai roƙon Allah da ikhlasin nan da waɗanga sharuɗa, to Allah bai sa ya tabi. In Allah ya yarda, in dai ka ga ba ga abin da aka so nan ba, an juya ma wani wuri ko an aje mashi lahira. Wallahu a'lam.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji wannan gudunmawa daga bakin Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe. Zan kuma ga Malam Jamilu Ahmad Gusau. Akan wakalla, me a manufar shari'a da ta samar da babin tuba a rayuwar musulmi ko kuma a rayuwar ɗan adam? Menene manufa da shari'a ta samar da babi na tuba da laifukan da ake yi a cikin rayuwar mu ta musulmi?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Babu shakka abinda an manufar shari'a a gurguje shine saman ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama da jin kai da mafita.
Na'am.
Domin asalin halitta ko ginin ɗan adam ai an yi shi da dama zai iya yin sabo, zai aikata zunubi. Allahumma sai waɗanda Allah ya keɓe su ne annabawa da manzanni da su ma'asumai ne.
Na'am.
Su waɗannan sai kuma mala'ikun da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu taskiya su cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To idan ka cire waɗannan, sauran game garin al'umma duka, to dama ginin halittar su wato tana gwada cewa suna iya aikata sabo, suna aikata zunubi.
Na'am.
To idan da babu ƙofar tuba ko babu babin tuba, to da kawai tun yanzu sai mu ta kuka muna wayo Allah, dan mun san mun kankare tamu ta ƙare. To amma sai Allah subhanahu wata'ala cikin tausayawa shi da rahama shi da zaman shi latifun bil ibad, wato sai ya buɗe wata ƙofa ta cewa fa duk irin aikin saɓon da kuka aikata mini, duk irin laifin da kuke aikatawa, ko mi girman shi, kamar da malai ambata, ko da kai na kisan ni na zubar da jini, da ko da kai na shirka da ita da azamu zambu inda Allah, abinda mafi girman zunubi a wurin Allah shirka. To in dai ba mutuwa an kai ba, to sai Allah ya bada ƙofa wannan wata babi na cewa da ka tuba, man taba taballahu alaihi, duk wanda ya tuba ya ce Allah na dawo, to shi ko Allah tarban bawa ne ya kai. Akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yake ba mu kissa wani bawan Allah da ya shiga daji, ya duk abin nan na komi nashi, ya abin nan guzuri ne ya tafi, abin hawan shi ya tafi, yana cikin wata irin sahara, ya yanke ƙauna, kawai ya kwanta gindin wata itaciya, mutuwa yake jira ta zo mashi don bai da wata abin. Ko da yake falkawa da wata mafarki, sai ga raƙumin shi tsaye, kuma ga ainihin abin nan nashi, duk abin da nashi na guzuri na abinci yana saman, ba abin da ya salwanta. Daga cikin abin da yake wa Allah a sunan farin ciki, sai ya ce na gode ma Allah da yake, wato Allah shi a Ubangiji, shi a bawa Ubangiji, shi Allah shi a bawa ne, shi a bawan Ubangiji, akan kuskure da farin cikin abin da ya faru gare shi na samun sauƙi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga wannan kalma ba don akan kuskure da farin ciki da yayi ta ba, to da ainihin yayi kalma da take fita da shi musulunci, don ya ce ma Allah shi abawa, shi abawa, shi a ubangijin Allah, kalma ce ta kuskure. Amma abin da ake so a kawo nan, to Allah subhanahu ta'ala ya ce yana farin cikin tubar bawa daga wannan irin farin cikin da wannan bawan Allah ke yi har yayi wannan kalma ta kuskure. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to Allah na farin ciki sama da abin da wannan bawa ke yi. Ashe Allah ya kawo mana tuba ne don bai son kowa ya tayi wuta. Kamar yadda hadisi kuma ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda bai so. Ashe kenan an gina duk dan adam don ya tayi aljanna, shi ya samu aka tare da mu kowa gida a cikin gidan aljanna. Sai Allahumma idan mutum banna tai da kuskure ne da bala'in da ya aikata cikin rayuwa tai ya sa an rufe mai wannan gida, an gada da shi ga dan aljanna. To Allah ya tsare mu daga wannan musiba ta a ce an rufe maka gidanka da aljanna, an gada da shi ga wani wanda zai shiga aljanna. Mutum a mai da shi a ninka mashi gidan wuta. To don haka babban dai abu shine Allah ya buɗe ƙofar tuba ne Don yana son bayan shi tuba, kuma don yana son su da rahama. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya buɗe wannan ƙofa. Don haka ƴan uwa musulmi, tunda Allah na son mu da rahama, Allah na jin kanmu, Allah na luɗufi gare mu, dukkan mu kira gare mu shine kowa ya san abin da yake aikatawa, da mutanen gari da mutanen daji, da duk inda mutum yake yana wani sabon Allah, a bayyane ne ko a ɓoye, ya sani. Mu tuba mu dawo, Allah na nufin mu da rahama, Allah na son mu tuba ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah shirye yake karɓi tuban mu. Duk wanda ya tuba, muddin ba sharuɗan nan guda biyu sun ka cika ba da hadisi ya inganta akan su, hadisi Abdullahi dan Umar da shi da hadisi Abdullahi dan Umar da ya tabbatar da cewa lalle Allah zai ci gaba da karɓar tubar bawa muddin bai kai gargara ba, kamar da malamai suka yi bayani, ko kuma muddin rana bata fito daga yamma ba ta dawo gabas, to dama an haƙo tuba. To da haka ƴan uwa mu ta tuba ga Allah subhanahu wataala kafin ko ajullan mu ko kuma kafin wannan lokaci. In muka tuba, duk irin ɓannar da mutum ke yi, to Allah ba zai yafe mashi, ko da ko kisan kai ne, ko da ko shirka ne. Ina ta maimaita wannan. Yau Allah zai karɓi tuba kuma ya yafe. Abinda Allah ke so mai tuba, tuba ta gaskiya. Allah shi ba mu ikon tuba kafin mutuwa.
Amin. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Bari in juya ga Malam Nasiru Abubakar Asamrawi. Zuwa wani lokaci ne ake rufe ƙofar tuba?
To alhamdulillah, kamar malamai sun gabatar da waɗannan lokuta, ko yanzu Malam Jamilu ya maimaita su.
Ƙara fayyacewa.
Na farko, kaiwa gargara. Abinda ake ce ma kaiwa gargara, wato mutum ya kai lokacin rashin lafiyar bai san mai shiga bai san mai hita ba. Na biyu, irin kwamacalar haɗarin motar nan, mutum ya yi dameji ko ina, shi ma bai san mai shiga ba bai san mai hita ba. Na uku, wato akwai yanke ƙauna. Abinda an yanke ƙauna, ganin laifin mutum ya yi ƙoli ya shiga ko bai yi shi bai ma san mahita ba. To duk irin waɗannan suna cikin hanyoyin da ke cewa an rufe ƙofar tuba, da hitowar rana daga yamma ta tasan magabas, da waɗanda amaratu sa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wajen su 10 ko hiyaka, cewa duk ɗaya in ta bayyana to an rufe ƙofar tuba. Akwai irin ɗauke Ƙur'ani, a rasa mai la ilaha illallah a cikin duniya gaba ɗaya, a cire ƙaunar, a cire kunya, wanda ga hili ana iya zina, an ce mai imani ke cewa ɗan tashi ku koma gefe. To duk waɗannan lokuta na amaratu sa in sun bayyana, to an rufe ƙofar tuba. To amma dai in dai mutum na cikin yanayi, kamar yadda Malam Jamilu ya ta maimaita akan duk wannan da ka kai, kar ka yanke ƙauna ga za Allah zai karɓi tubarka in ba waɗannan abubuwan ba ne. Ya ishe mu lura ga kisa Wahashi wanda ya kashe Sayyiduna Hamza. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa hushi ba da ɓacin rai da kuka irin kukan da yaran da an kashe Sayyiduna Hamza. Har manzo Allah yake cewa in Allah ya bani sa'a Quraisha sai na 70 haka. Allah ya saukar da aya na gwada cewa duka bawa bawa ne, cewa a'a, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wal in sabartum khairul lisabirin. To abinda zai gwada maka lalle shari'a Allah yake da karɓar tuba duk abinda kai. Da baya annabi ya dawo yana lallashin Wahashi. Wahashi an ta kawo mai sharuɗa, an ta kawo mai sharuɗa, yana ganin kai da ke Allah zai karɓi tuba te. Sai da Allah ya saukar da qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Ya ku maɓan, wato ita wannan ayan ma ba masu lahi ƙanana ba, cewa ta gaba ɗaya ya ku maɓannata, ba muminuna ba nasu ba, a'a, ya ku maɓannata, kar ku yanke ƙauna ga rahama Allah, ku taho ku tuba, inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, Allah na yafe laifi dukansa. Amma matuƙa an kai gargara, ko rana ta bullo daga yamma zuwa gabas, ko bayyana naqatu salihin, ko kuma da dai waɗannan amaratu sa'a, to magana karɓar tuba, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahu a'lam.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi Malam Nasiru Abubakar Asamrawi. Bari in jiya ga Dr. Aliyu Sani ɗan masanin Zangere. Kamar halin da al'umma ta samu kanta a wannan lokaci na ƙuncin rayuwa da musibu da ke ta afkuwa a cikin al'umma. Kuma mun ji cikin bayanan da kuka gabatar, istighfari da tuba ga laifuka yana zama sanadiyyar wata arziki da kuranyewar musibin da kuma istighfari domin kuranyewa a cikin halin kunci da muke ciki da kuma irin musibin da ke sauka a cikin al'umma a taƙaice.
Wato Mun ga dai cewa mutum na farko, number one a duniya da Allah ya halitta, shine Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi an mafi darajar duk mutanen da Allah ya halitta da dukkanin halittu. To amma shi yake gaya mu cewa ku masu imani, ku yi imani. Inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marra. Ina tuba ga Allah, shi inji Annabi fa. Kaga bai yi laifi ba. Kuma in ma dai an yi laihin, an riga Allah ya ba da garanti a cikin Alkur'ani, ba ka da ikon ambatan laihin, don Allah ya ce la yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ba sai ka yi laihin ba, Allah ya yahi, ya yi ma komi. To kaga nassin Qur'ani ya tabbatar da gafara ta tabbata gare shi. Amma saboda ya karantar da mu yake cewa mu tuba ga Allah, mu yi istighfari ga Allah. Kaga ba magana cewa wai kai sai laihinka na kashe mutane ba ne, ko laihinka na cin rashawa a ofis, ko na danne haƙƙin jama'a, ko na abin da ya wannan. Saboda haka istighfari an ɗora ma dukkanin musulmi da tuba. Illa ya kamata mu san bambanci, akwai bambanci tsakanin tuba da istighfari. Shi istighfari kana iya yin yi nai, wato ka yi ka kuma yi ma wani, ka nema ma wani gafara. Amma tuba fa kai ɗai ka abinka. Ba ka laifi wani ya tuba. Amma istighfari nema maka gafara, wani na iya nema maka. To suna da bambanci daban, akwai bambance bambance da tsakaninsu. Don haka akwai kira ga al'umma, tunda Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan istighfari da kai ne. Abu Huraira, wani nasi ya bayyana cewa Abu Huraira yana yin wato 8,000 a cikin yini. Istighfari 8,000 ya kai a cikin yini na neman gafarar Allah. To kuma kaga alhamdulillah dai Abu Huraira an ba shi garantin shiga aljanna. To mu yanzu muna tafiya cikin duhu. Kuma laihukan kai ka san ko abin da idanunka ka gani cikin jama'a. Kai labari ma da hake ji ka san da cewa sai an yi tata. Saboda haka tunda muna nan cikin ruɗu, to wajibin mu ne mu matsa mu istighfari ɗin nan don gyara duniyar mu da lahirar mu. Wallahu a'lam, assalamu
alaikum. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Aliyu Sani da Masan Jangare kenan aka ji da wannan ƙarin faɗakarwa. Kuma da wannan bayanin nashi ne shirin na wannan mako na faɗakarwa, wanda kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara mai zaman kanshi yake gudanarwa a waɗannan kafafen yaɗa labarai da ke wannan jiha ta Zamfara. Kuma a yau mun tattauna akan maudu'i mai take tuba da sharuɗanta a musulunci. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sa wannan shiri da aka gabatar ya zama sanadiyyar dukkan mai aikata wani aiki da ya saɓa ma shari'a ya tuban ma Allah domin samun rahama shi da samun saukar rahama a cikin wannan al'umma da kuna yi wa musibu da ke sauka a cikin wannan al'umma. Da fatar Allah ya saka ma waɗannan malamai. Kuma kamar da aka ji tun da farko, shi wannan shiri na faɗakarwa kafafen yaɗa labarai guda bakwai suna gabatar da shi, tun daga NTA Gusau, Gamji Television, Standard Voice Television da kuma tashar talabijin ta al'umma da dukansu da ke nan Gusau, da kuma gidajen rediyo na rediyon jihar Zamfara, rediyon Najeriya Furada FM da kuma Gold City FM, dukansu da ke wannan gari na Gusau, da Bahsan Online TV da ke watsa wannan shiri kai tsaye a lokacin da muke gabatar da shi. Da fatan Allah ya saka ma waɗannan kafafe da alkhairi ya kuma amfani mu da bayanan da malamai na gabatar. Kuma ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Ibrahim Magaji Dosara, kakakin Maradun, shine su ne suka ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri a dukkan waɗannan kafafe da aka ambata. Muna godiya ga waɗannan malamai, Malam Jamilu Ahmad Gusau, Malam Nasiru Abubakar Asamrayu, Dr. Aliyu Muhammad Sani Dan Masanin Jangebe, wanda kuma shine shugaban wannan kwamiti, da wasu daga cikin 'yan kwamiti da ke nan tare da mu, a Injiniya Sanusi Muhammad Usman Kutarkwashi da Malam Muhammad Kabir Sidi, wanda suna tare da mu ake ci gaba da gabatar da wannan gudunmawa zuwa ga al'umma, da sauran abokan aikin mu daga sauran kafafen yaɗa labarai da ke wannan jiha. A madadinsu, Abu Muhammad Yakubu Yahya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.